Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku, nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Ka Shuka, kashi na 47. A kan gadon ya kwantar da ita, shi ma kwanciya ya rungume ta a jikinsa, yana shafa bayanta a hankali. Ba jimawa wani bacci ya ƙara ɗauke ta. A hankali ya lallaɓa ta ya raba ta da jikinsa, ƙoƙarin tashi ya yi. Maryam ta ƙara matsuwa jikinsa, ta ƙanƙame shi, tana ƙara turo bakinta gaba. Cikin lallaɓawa da dabara ya ƙara zare ta daga jikin nasa. Filo ya sa ya maye mata gurbin shi da shi, kissing goshinta ya yi, sannan ya sauka daga kan gadon. ACn ɗakin ya kashe saboda sanyin asuba da ya fara busowa. Zanin gadon da ya cire ya ɗauka ya shiga toilet da shi ya wanke. Da ƙaramin towel ɗaure ɗauke a hannunsa ya fito. Gashin kanta da ta jiƙa gurin wanka ya tsane mata, sannan ya je ɗakin ta ya ɗauko mata wata doguwar riga mai ɗan kauri ya saka mata. Bacci take yi, amma da gani ka san na wahala take yi. Yanda take dunƙulewa jikinta ya san sanyi take ji. Fankar ɗakin ya kashe gaba ɗaya, ya ƙara lulluɓe ta da bargo. Da zai tafi masallacin sallah asuba ya so ya tashe ta ta yi sallah, amma ya san yana tashin ta rigima kawai za ta yi masa ta hana shi zuwa masallaci shi kansa, shi ya sanya ya fasa tashin nata. Light ɗin ɗakin ya rage mata, sannan ya tafi zuwa masallaci. Har ya dawo tana nan yanda ya barta a duƙunƙune. Lallaɓa ta yi ya tashe ta domin ta yi sallah. Da ƙyar ta iya tashi tana zuba masa taɓara. Ɗaukar ta yayi ya kai ta toilet ɗin, ya taimaka mata ta yi alwala. Wani tausayinta ne yake ƙara lulluɓe shi. Ga jikinta yayi zafi rau, alamar da kwai zazzaɓi a jikin nata. A zaune ta yi sallar don ko tsayuwa ba za ta iya yi ba. Bayan ta idar da sallah ya ƙara lallaɓa ta ta koma bacci. Ajiyar zuciya ya sauke bayan ta yi baccin, tana kwance akan faffaɗan ƙirjinsa, ta ƙanƙame shi gam kamar za ta koma cikinsa. Bayan ta yake shafawa a hankali cikin tsananin shauƙi. Farin cikin da yake ciki yau ba zai misaltu ba. Tabbas a yau ya ƙara tabbatar da aure ni'ima ne. A hankali ya zare Maryam daga jikinsa, tausayinta yake ji sosai har can ƙasar ransa. Dare ɗaya amma fuskarta har ta yi fayau ta faɗa. Sauka ya yi daga kan gadon, ya ɗauki wayarsa da ke kan bedside, duba time yayi, ya ga 6:32 na safiyar. Contact ya shiga ya lalubo numban family doctor ɗinsu, Ami da Ami ta taɓa tura masa saboda tsaro ko kuma idan irin haka ta faru. Ya yi dialing, kira ɗaya ya yi sa'a kuwa ta shiga, amma har ta katse ba a ɗaga ba. Ajiye wayar ya ransa babu daɗi, yana ganin idan har 7 ta yi doktan bata biyo bayan kiransa ba, ɗaukar Maryam kawai zai ya kai ta asibiti a duba ta, don yanda ta kasa tafiyan nan ba ƙaramin tayar masa da hankali ta yi ba. Yana tsoron kar ya je ya ji mata ciwo ne. Yana ƙoƙarin tashi wayarsa ta fara yin vibrate. Ɗauka ya duba, Dokta Husna ya gani yana yawo akan screen ɗin. Da sauri ya ɗaga bakinsa ɗauke da sallama. Amsa masa sallamar ta yi, suka gaisa duk da bata gane shi ba. A taƙaice mata bayanin daga gidan da yake kiranta, ya ce mata yana da patient ne. Dokta ta ce, "Okay, gidan marigayi Alhaji Nasir kenan?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ayya, Allah ya ƙara afuwa. Yanzu ina shiryawa ne za ni asibiti, amma ka jira ni nan da 40 minutes insha Allah zan biyo ta gidan kafin na wuce hospital." Godiya Mustapha ya mata suka yi sallama, ya kashe wayar. Kan gado ya koma, hannunsa ya ɗora akan wuyanta, ya ji har yanzu jikinta akwai zafi. Gyara mata kwanciya yayi, sannan ya yi kissing pink lips ɗinta da suke matuƙar burge shi. Falo ya fito ɗauke da Alƙur'ani mai girma akan center carpet, ya zauna ya buɗe Alƙur'ani ya fara karanta cikin ƙira'arsa mai daɗin sauraro. Ƙarfe 7:28, kamar yadda Dr. Husna ta ce, ta ƙaraso gidan. Wayar Mustapha ta kira, ta sanar masa zuwanta. Fita Mustapha ya domin ya taho da ita, tunda ya taho da dokta take kallonsa da alamun mamaki domin bata san shi a gidan ba.
Ita a zatonta duk Sadam ne ya kira ta har ya ƙaraso, bata ɗauke idonta daga kansa ba. Sallama ya mata, ta amsa, ta ƙara da faɗin, "Kai ne wanda muka yi waya?" Ɗaga mata kai Mustapha ya alamun e. Kallonsa ta kuma yi ta ce, "Okay, mu je na ga mara lafiyar." Gaba ta yi ta bi shi a baya. Gaba ya yi ta bi shi a baya. A falo ta zauna, shi kuma ya shiga domin ya tada Maryam. Yana shiga ɗaki ya ganta zaune akan gado har ta tashi. Ƙarasawa ya gare ta da sauri. Maryam kuwa tana ganin ya shigo ta fara matso matso hawaye. Rungumo ta yi a jikinsa yana faɗin, "I'm sorry, na barki ke kaɗai, ga dokta nan ta zo za ta duba ki." Gyaɗa masa kai Maryam ta yi cikin dauriya tana cize lips ɗinta. Ta ɗan jima da tashi daga bacci, amma ta kasa koda sakowa ne daga kan gadon saboda yanda take jin kafarta tamkar ba a jikinta take ba. Ga ƙasanta da ke mata raɗaɗi har yanzu. Raba ta yayi da jikinsa, sannan ya fita suka shigo tare da doctor. Dr. Husna ta ƙarasa gaban gadon. Duk da yanda Maryam take jin jikinta haka ta daure ta gaishe ta. Amsa mata ta yi ta tambaye ta jiki kuma. Da kai Maryam ta amsa mata. Tambayar Maryam ta yi, "Ke damun ki?" Shiru Maryam ta yi, ta kasa ba ta amsa, sai sata kallon Mustapha da ta yi. Murmushi dokta ta yi, ta kalli Mustapha ta ce ya dan ba su guri. Bai musa ba ya fita falo. Ƙara kallon Maryam ta yi, dokta ta yi, ta tambaye ta, "Me ke damun ki?" Ba tare da Maryam ta yi magana ba ta nuna mata kanta da kafarta. Cikin hikima dokta take tambayar ta ina da ina ne yake mata ciwo, ita kuma tana ba ta amsa. Murmushi dokta ta yi lokacin da ta gano bakin zaren. Duba Maryam ta yi sosai, duk da da ƙyar Maryam ɗin ta bari ta duba ƙasan nata. Mustapha bai ji mata rauni ba kamar yadda dokta ta yi zato. Ruwan zafi kawai jikin Maryam ɗin yake buƙata. Kuma kama Maryam ta yi ta kai ta toilet, ta gasa mata jiki ta yi sosai da ruwan zafi, musamman ƙasanta da cinyarta da take ta complain akan tana mata ciwo. Ai kuwa Maryam ta ji daɗin ganin gashin jikin da dokta ta mata. Duk tsamin da jikinta yake mata yanzu babu. Zokin da take ji a ƙasanta ma ya ragu, sai dai kaɗan kaɗan. Da kanta ma ta lallaɓo ta dawo ɗaki daga toilet ɗin. Kan gadon ta ƙara hayewa ta kwanta tana sassauke ajiyar zuciya. Dubanta dokta ta yi ta ce, "Yanzu ya kike jin jikin naki?" Cikin sanyin murya Maryam ta ce, "Ina jin daɗin shi sosai, kaina ne kawai har yanzu yake mini ciwo." Dokta ta ce, "Shi ma zai daina insha Allah, ni zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi." A hankali Maryam ta ce, "Amin, na gode." Sallama dokta ta mata ta fice. Yana zaune akan kujera idanunsa a limshe. Jin fitowar dokta ya sa shi buɗe idon a hankali. Dokta na murmushi ta ce, "To ango, ni zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi, ya kawo mana twins nan da 9 months." Murmushin gefen baki yayi ya ce, "Amin, na gode sosai." "Babu komai, ai na mata duk abin da ya kamata. Yanzu a samu a bata ko da tea ne ta ɗan sha da kuma maganin ciwon kai, don tana ta complain kan nata na mata ciwo." Amsa mata Mustapha ya suka yi sallama ta tafi. Bayan ya ce ta tura masa account number ɗinta, dokta ta so shiga su gaisa da su Ami, amma ganin har yar ta wuce kawai sai ta tafi. Sai yanzu da ta ƙara kallon Mustapha ta ga kamar sa da Ami. Haka yasa ta tabbatar ɗanta ne, duk da bata da tabbas a hakan. Don ta kwana biyu bata zo gidan ba tun lokacin haihuwa Abul da ta zo barka, bata ƙara zuwa ba, sai dai ya waya kawai da suke yi da mutanen gidan lokaci zuwa lokaci. Kicin ya shiga ya tafasa mata ruwan zafi da kansa. A kicin ɗin ya haɗa mata tea mai kauri a cikin wani madaidaicin kwaf ɗin roba mai murfi. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ɗakin. Ina jin sa amma ko motsawa ban yi ba, sai ma ƙara rufe idona da na yi gam, gabana na faɗuwa. Ajiye kwaf ɗin yayi ya ƙarasa kan gadon. Hannunsa ya sa a wuyanta, ya ji zafin jikin nata ya ragu. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya fara ƙoƙarin ɗago ta a hankali, duk da ya san ba bacci take ba. Yanda take ta ƙiƙƙifta idanunta ya sa ya gane hakan. Cire hannun shi na yi daga jikina, hawaye fara zuba daga idona. Dafe kansa ya yi, a fili ya furta, "Ya salam." Gani yadda take hawaye hannunsa ya sa ya juyo da ita suka fuskanci juna. Tattausan tafin hannunsa ya sa ya fara share mata hawayen, kamar ƙara zuga ta yake yayi. Ta fashe da kuka, ya jawo ta ya rungume ta tsam.
A jikinsa yana sauke numfashi. A hankali ya sa hannunsa yana ɗan bubbuga bayanta, amma bai ce mata komai ba. Shi kanshi har kansa ya fara masa ciwo. Daidai kunnenta ya kai bakinsa, murya ƙasa ƙasa ya ce, "What happening? Ko jikin ne?" Girgiza masa kai na yi alamun a'a. Ina ƙoƙarin sauka daga jikinsa. Riƙe ta yi gam da hannu ɗaya, ɗayan hannun kuma ya ɗago fuskarta a hankali ya matso tasa dab da ita. A hankali ya sa harshensa ya lashe hawayen nata da suke ci gaba da zuba. Ɗib ta ɗauke kukan, sai jan numfashi kawai nake. Sai da ya shanye hawayen nata tas sannan ya yi kissing saman idonta duka biyun. Wanda hakan ya sa na ji tsiga jikina na tashi yar. Finger ɗinsa ya sa yana shafa kyakkyawan cikakkiyar girata da murmushi ɗauke a fuskarsa. Yanda take ta ƙiƙƙifta ido ne yake ba shi dariya. Tana so ta buɗe idonta amma ta kasa. A hankali ya ce, "Ki buɗe idonki, kar ya je ya manne ya ƙi buɗuwa." Make kafaɗa ta na yi, na turo bakina gaba ɗaya. Yana dariya ƙasa ƙasa ce, "Shikenan, tunda kin ƙi buɗewa ni dai babu ruwana. Idan idon ki ya manne, baki san mutum idan ya kuka ya rufe idonsa ba, kuma idan ya daɗe a rufe mannewa yake ba?" Kafin ma ya ƙarasa na buɗe idanuwana da sauri. Murmushi ya cikin jin daɗi, dama so yake kawai ya kalli cikin idona. Ƙoƙarin sauka na yi duk da yadda nake jin daɗin zama a jikin nasa, amma zuciyata cike take da tsoronsa kar na je ya ƙara ta murmushe ni. Kin ba ta damar saukan yayi. Kwaɓe baki ta yi kamar za ta yi kuka don sassauta riƙon da ya yi mata yayi ya ce, "Sorry, please, kar ki kuka." Cikin shagwaɓa na ce, "To ba kai ba ne?" Waro fararen idanunsa ya yi waje ya ce, "Me na yi maki kuma?" Bata ba shi amsa ba sai ƙoƙarin saka masa kuka da ta yi. Kwantar da kanta ya yi akan ƙirjinsa yana danne dariyar da ke cinsa, don ya san yadda take kan darun nan nata, idan ya yi dariya kuka za ta sa masa. Luf na yi a ƙirjinsa ina shafar da daɗin ƙamshinsa. Tunawa ya yi da tea ɗin da ya shigo da shi. Ɗago ta ya daga jikin ƙirjinsa yana faɗin, "Mu je ki yi brush ki zo ki sha tea." Mai da kaina ne cikin ƙirjinsa na ce, "Ba zan sha ba." "Why?" Ya tambaya yana ƙara ɗago da ni. Cikin shagwaɓa na ce, "Ni ba zan sha ba kawai. Ka mai da ni gurin Ammi, kuma ba zan iya ƙara kwana a part ɗin nan ba." Murmushi ya yi mai sauti ya ce, "To sai kin sha tea ɗin sannan zan kai ki gurin Ammin." Tashi na yi daga jikinsa kamar zan yi kuka na ce, "To zan sha." Barinta ya yi ta sauka daga kan gadon da kanta, so yake ga ko za ta iya tafiya yanzu da kanta. A hankali kamar 'yar kaciya take tafiyar. Tashi ya yi da sauri ya kama hannunta suka ƙarasa toilet ɗin. Sabon brush ya ɗauko ya matsa mata makilin ya bata, da kanta ta brush ɗin, don da cewa yayi zai mata ta ƙi yarda. Ƙara kama hannunta yayi suka fito, duk da yanzu ta ɗan kwarara tafiyar tata ba kamar ta ɗan kwatanta tafiyar tata ba kamar ɗazu da suka shigo ba. Akan cinyarsa ya ɗora ta yana bata tea ɗin a baki kamar wata 'yar bebi cikin lallaɓawa. Sai da ta sha sosai sannan ya ƙyale ta. Kulawar da Mustapha yake ba Maryam ba ƙaramin daɗi take ji ba a ranta, duk da ta san ba wai soyayya ce ta sa yake mata haka ba, saboda abin da ya mata ne a nata tunanin fa. Duk da ta gama shan tea ɗin ba bai sauke ta daga jikinsa ba. A ganinsa idan ya kwantar da ita akan gadon ma jikinta ciwo zai, yanda yake jin kansa a wani irin yanayi na shauƙi da za ta yarda goya ta ma zai yi. Knocking ƙofar da ya ji ana yi ne yasa ya sauke ta daga jikinsa ba don ya so ba. Fita falon ya buɗe ƙofar bayan ya tambayi waye. Umaima da ke ɗauke da basket na abincin breakfast ɗinsu ta amsa masa da cewa ita ce. Ta ci uwar kwalliya kamar aljana da safiyan nan. Cikin rangwada da iya yi tana wani far da ido kamar wata sabuwar makauniya ta ce, "Yayan Nur, ina kwana? Da fatan ka tashi lafiya." "Lafiya," ya bata amsa a taƙaice yana komawa cikin falon. Dining ta nufa ta ajiye break ɗin, tana tafe tana sata kallonsa har ta kusa tuntuɓe. Mustapha da ke tsaye na kallon ta ya ce, "Ki zuba komai kaɗan kaɗan ki kawo mini ɗaki." Bai jira amsar ta ba ya juya ya koma ɗakin cikin tsananin farin ciki. Umaima ta shiga kicin ɗin Maryam ta ɗauko tire da ƙananan plate ta zuzzuba masa komai kaɗan kaɗan kamar yadda ya ce. Jikinta har rawa yake yi tsabar zumuɗi za ta kai wa Mustapha abinci har ɗaki.
Domin damar da ta daɗe tana jira ne yau Allah ya bata. Zuciyarta cike fal da murna ta ɗauki tire ɗin ta nufi ɗakin nasa, tana wani karkaɗa jiki yanda za ta ƙara rikita Mustapha ya faɗa tarkonta. Ba tare da ta yi knocking ba ta murɗa handle ɗin ɗakin ta shiga babu ko sallama. Maryam tana kwance akan gado ta yi rigingine, idanunta a limshe. Mustapha kuma yana zaune a wajen kafafunta, ya ɗora su akan cinyarsa yana mammatsa mata a hankali. Da ya shigo ne take masa complain ɗin har yanzu ba ta jin daɗin kafar tata, shine ya ce bari ya matsa mata tausa. Umaima da bata taɓa tunanin ganin Maryam a ɗakin ba, ba ƙaramin shock ta shiga ba da ta ganta har ta kusa yarda tire ɗin hannunta. Allah dai ya taimake ta bai faɗin ba, ta ajiye. Ita duk a tunaninta Maryam tana can ɗakin ta tana bacci, shi yasa ma Mustapha ya ce ta kawo masa a ɗaki. Ashe tana nan kwance ita hamshakiya, yana mata tausa kamar wani bawa da uwar gijiyarsa. Umaima ta faɗi haka ranta a ranta, ran tana ɓaci, wani irin ɗaci ne ya ziyarci zuciyarta. Ƙasa kawai ta yi kanta, zuciyarta na wani irin bugu saboda kunci, ba tare da ta ce ƙala ba. Miƙewa ta yi da niyyar tafiya, Mustapha da ke kallonta ya ce, "Jira ni." Buɗe ido na nai a hankali, muka yi ido huɗu da Umaima. Kallonta nake cike da mamaki don ban san ma sadda ta shigo ba. Mai da kallo na ne gare sa da alamun tambaya. Ɗage mini gira yayi tare da min wani lallausan murmushi. Ni ma martanin murmushin na maida masa. A hankali Mustapha ya sauke kafar Maryam daga jikinsa yana faɗin, "My one, kin ji daɗin kafar yanzu ko?" Gyaɗa masa kai na yi ina yunƙurin tashi zaune. Ƙara kallon Umaima na yi na ce mata, "Sannu fa." Umaima da ke tsaye kamar dogari ta haɗiye wani yawu mai ɗaci mukut ta ce, "Yauwa," kamar an mata dole tana kauda kai gefe. Saukowa Mustapha ya yi daga kan gadon yana duban Umaima, ya mata nuni da hannu alamar ta kawo masa kayan abincin kusa da shi. Ɗauka ta yi cikin sauri ta kai masa, tana tunanin zai ce ta tafi kar ta ƙara ganin abin da zai bata mata rai, amma sai ta ga ya ƙara tsaye da ita. Ba don taso ba ta tsuguna ɗan nesa da shi kaɗan tana hararan Maryam ta gefen ido. Juyawa ya kalli Maryam ɗin cikin wata irin murya mai daɗin sauraro da tsumar da zuciya ya ce, "Love, sauko ki ci break. Sauko ki break." Don ɗan ɓata rai na girgiza kaina tare da faɗin, "Na ƙoshi fa." Wani kallo ya mini wanda na kasa gane masa, sannan ya lumshe idonsa ya buɗe cikin wani irin salo mai narkar da zuciya. Hannunsa ya miƙo mai ce, "To zo zo ki ji." Ba tare da na kama hannun nasa ba na sako daga kan gadon ina ƙoƙarin zama a gefensa. Ba zan taɓa kaiwa ba zata kawai na ji ya janyo ni na faɗa kan cinyarsa. Cikin shagwaɓa na ce, "Wash, ka kusa ɓalla ni fa." Gefen fuskata ya shafa yana murmushi cikin raɗa ya ce mini, "Idan na karya ki da wa zan dinga ni dai zi Musti?" Bai bar ni na ji ƙarshen zancen nasa ba. Mustapha na rufe cikin jin fuskata na rufe cikin jin kunya abin da ya faɗa ina murmushi. Kissing gefen wuya na yayi ya ƙara gyara min zamana a jikin shi. Tire ɗin ya ƙara janyowa gaban ya shiga bubbuɗe, ƙamshin stew ne ya daki hanci na. Lumshe ido na ne, yawuna na tsinkewa. Soyayyiyar doya da ƙwai ya ɗauko ya yanka ɗaya ya kai bakina yana faɗin, "Ha." Maƙe kafaɗa na yi ina turo baki gaba na ce, "Na ce maka na ƙoshi fa." Maraice fuska ya yi cikin lallashi ya ce, "Haba tawan, ki daure ki ci ko kaɗan ne, ba na son yunwa ta illata mini ke." Ƙara shagwaɓewa na yi na kwantar da kaina a ƙirjinsa na ce, "Ni fa bakina babu daɗi, ka bar ni kawai, kai ka ci." Hannunsa ya sa ya zagaye jikina ya ce, "Ki daure ki ci ko kaɗan ne, please. Ke san idan baki ci ba, ba zan iya ci ba ni ma. Please dear, eat." Ya ƙara zancen yana kuma marerecewa. A hankali na ce, "To, ba ni zan ci." Kiss ya sakar mini a gefen kunci na ya ce, "Yauwa matar aljanna. Yauwa matar aljanna ta." Murmushi ne cikin jin daɗin yadda yake mini doyar ya ƙara miƙo mini bakina. A hankali na buɗe bakin nawa ina jiran ya sa mini kawai sai bakinsa ya sa mini kawai sai kaiwa bakinsa yayi yana dariya ƙasa ƙasa.
Wanda ta ƙara fito da tsananin kyawunsa. Dimple ɗinsa na kunci biyu suka ƙara lomatsawa abin sha'awa. Ba ta rai na yi, na turo baki na gaba kamar zan yi kuka. A hankali cikin natsuwa ya fara taunawa, yana jifa na da wani irin kallo ƙasa-ƙasa, yana wani munafikin murmushi. Sai da ya cinye sannan ya ja karan hanci na ya ce, "Ya dai, madam?" Cire hannun shi na yi daga fuskata, na yunkura da nufin na tashi, ina faɗin, "Kuma ba ruwana da kai." Maida ni ya yi jikinsa ya ce, "I'm sorry, zo in baki." Kawar da kaina na yi, na ce, "Ba zan ci ba." Kuma ba tare da ya yi magana ba ya ƙara ɗauko yankan doya guda ɗaya ya saka a bakinsa, amma ba duka ba, don gefe kaɗan. Juyo da fuskata ya yi dab da tasa har muna jiyo hucin numfashin juna. ‘Yan yatsunsa guda biyu ya sa ya buɗe bakina. Ban zata ba, kawai na ji ya haɗe bakina da nashi, ya saka min doyar bakin shi a cikin bakina. Umaima da ke tsugunne a gefe tamkar almajira tana kallon su tamkar ta samu TV. Wani irin zafin zuciyarta take mata, takaici da baƙin ciki duk sun lulluɓe ta. Abin ya fi ƙona mata rai yanda Mustapha ya tsayar da ita, kuma tamkar ya manta da ita, sai sha'aninsu suke ta sha. To masu sauraro, duka ina ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake maku ban kwana, nake cewa mu wuni lafiya.